Don mu kai kukanmu ne ga magabata wanda wato suka ɗauki alƙawalin cewa za su kare kowane ɗan ƙasa da aka ci hakin shi, za su yin ƙoƙari su ƙwato mishi hakin shi. To kuka ne muke kawowa mu ma'aikatan kamfanin da ake yin zannuwa, wanda ake ce ma da can Enitex, yanzu ana ce mashi Sotex. Kun san tun zamanin Diori Hamani dai take kahe, kuma kowane ya biyo ya huce magabaci ya yi nashi ƙoƙari ya huce. Amma yanzu an kai mu ƙasa tun rana 30 ga watan Mars na wannan shekara da muke ta 2022. Tun wannan lokaci suka ɗauki alƙawalin cewa a wata 2 za su ba mu hakinmu na kora, ba hakin albashi ba. Dan albashi abin da muka tambayo su, mun tambayo su shekara 6 da wata 3 ga wannan ranar. Amma a yau muna cikin ut kenan wata shida, shekara 6 da wata 6. Tunda waccan takarda na su sanar da sun kore mu ne, na su san da sun daɗa wurin ne. Suka ce muna ba su da kuɗi, muka ce mu adalai ne, mun san in babu ba yadda za a yi. Suka ce mana to mu bari har su sai da karahuna, kamar mashin kin da Jori ya sa da kuɗaɗen abin ga kakanninmu na lanho, shine suka kama suka saida. Yanzu dai wurin babu komi, kuma sun saida, kuma mu ba mu san inda kuɗin suka yi ba. Na ɗai akwai jari da ake sawa na tahiyar da gudanar da kamfani, jarin nan babu shi, shi yasa ta durƙushe yau. Kenan jari ina yi, an zo an saida kuma abin ga mashin kin, shi ma wannan an ce kuma babu kuɗi. Yanzu mu dai ga mu, jiya ma mun turbi da wani abokinmu. Mutane guda guda suna ta mutuwa, da wanda suka tayi retret da wanda suka mutu da mu da aka ce an kora mu 77, har yanzu babu ko dala. In muka zo a ce mu je mu ga wanga, mu je mu ga wanga, to kai gwamnati muka kawo kukan mu gare ka, dan saboda ƙasa ta sani kuma duniya ta sani ga cikin irin azabar da muke ciki. Da Allah da annabi, 'yan majalisa da kai shugaban ƙasa, tunda mun san kana da adalci, da Allah ka yi ƙoƙari ka sa hannunka cikin wannan abu, a nemo mana hakinmu. Justice ta ce muna da gaskiya. Ita ma kan kanta inspectrice wacce inda ke mai kula da kama kwato hakin ma'aikata da sasantawa, ita ma ta ce muna da gaskiya, ta ce a biya mu. Amma har yanzu shekara 6 da wata 6. Da Allah ku taimake mu, kuma ku yi ƙoƙari ku taimake.